أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau, wanda yau muna 22 ga watan Ramadan, daren 21, daren 23, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A nan ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, muna nan cikin faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala: laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ina ga kuma wannan shine zaman mu na huɗu a cikin ainihin wannan sura. Malam Hamza, sai ka sake karanta mana surar madasa insha Allah.
Aya kenan.
Na?
Aya.
Aya ta 177 ko?
Na'am.
Yawa, fadar Ubangiji subhanahu wataala: laisa albirra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kamar yadda na ce, wannan ayar mun ɗauki gaɓarta ta farko, mun yi bayani akan ta: laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Mun gama da wagga gaɓar ta farko. Gaba ta biyu, wa atal mala ala hubbihi, ko afwan, gaba ta haka ne ko?
Na'am.
Gaba ta biyu, Allah subhanahu wata'ala sai ya bayan ya kawo mamu magana kan alƙibla da kuma magana kan ainihin abin da yake da alaka da imani da mala'iku, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo mamu gaba ta biyu, ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama. Ya ba da dukiya akan yana santa, sai ya ce waɗanda zai baiwa dangi makusanta ɗaya. Mun yi bayani akan wannan jiya. Yanzu na biyu, wal yatama, da marayu, shine ɓangare na biyu waɗanda aka ce zai baiwa dukiya idan ya tashi. Al-yatama jam'i ne na yatim, wanda yatim duk mutumin da mahaifin shi ya rasu kamin ya balaga shine yatim cikin mutane. Cikin dabbobi kuma, duk dabbar da mahaifiyarta ta rasu ita ce yatima. Amma cikin ɗan adam, wanda ya rasu mahaifin ya rasu gabanin balaga shi shine yatim, ba mahaifiya ba, mahaifi ake zance. To wannan shi ake ce ma ainihin yatim, sawa'un namiji ne ko kuma ainihin ko mace ce. A sun ce an samu yatimu da suna al-yatimu daga al-yutumu ne. Idan aka ce al-yutumu shine al-infirad, kaɗaita, ta yadda yanzu shi ya kaɗaita da wanda zai ɗaukar nauyin shi, domin asali abin da aka sani mahaifi shi ke ɗaukar nauyi, sai lokacin da mahaifi ya kasa, to wanda yake zamantowa a madadin mahaifi sai ya ɗauki nauyi, kamar yadda Allah yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Duk wanda yake al mauludu lahu ne, ma'ana wanda an haifan mai, kamar kaga kannan uba, magajiyan uba, kannan mahaifiya, magajiyan mahaifiya, duk waɗannan kaka, duk waɗannan al mauludu lahu ne. To marayi, kamar yadda muka ce, shine wanda ya haɗa waɗannan ainihin ƙa'idodi, wanda yake mahaifin shi ya rasu gabanin ya balaga, kuma wanda nasoshi na shari'a sun nuna ɗan adam yana balaga ne idan ya kai shekara 15 a rayuwa. Kenan duk wanda mahaifin shi ya mutu yana da shekara 14, ba a ce mai ainihin ba marayi ba.
Amma duk wanda mahaifin shi ya rasu bayan shekara 15, to ba marayi ba ne. Yanzu ya zama mutum kamili. Yanzu ba zan ce a tausaya ma marayi ba ne, a zan ce a tausaya ma wanda ke buƙatar tausayi ne. Amma shi ya tashi a matsayin marayi, kamar yadda malamai suke istinbati na Abdullahi Ibn Umar lokacin da ya je za a taya yaƙin Uhud, ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taya da shi yaƙin Uhud, Annabi ya maida shi gida saboda a lokacin suka ce yana da shekara 14. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida shi gida saboda yaki bai zama wajibi akan shi ba. Amma da shekara ta kewa za a taya yaƙin Khandaq, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya da shi a lokacin yana da shekara 10, yana shekara 15. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo cewa ɓangaren da ainihin ɗan adam yake buƙata agaji, wanda malamai suka ce nan da Allah yake cewa wa atal mala ala hubbi, ya ɗauki dukiya ya bayar akan yana so, ya baiwa dangi makusanta, bayani ya gabata, ko marayi. Suka ce ko dai ya ciyar da marayi, ya ɗauko shi ya kawo shi gidan shi tare da 'ya'yan shi. Ɗan uwanka ne ya rasu, a'a wani ɗan uwanku ne musulmi, abokinku ne, abokin kasuwancinku ne, abokin hulɗarku ne, sai Allah ya karɓi rayuwa ta, kana da halin da za ka iya ka ɗauko ɗan shi ka kawo ya a gidanka ka aje, to wannan yana daga cikin abin da Allah ya yi umarni. In kuma ba zan iya wannan ba, to zan ɗauki rayuwa ta nauyin ya, ko da yana wajen mahaifiyar shi, ko yana wajen dangin mahaifin ko dangin mahaifiyar shi. Misali, kuɗin lakwal ɗin shi, sutura tai, kuɗin kashe shi, ina ɗaura la'akari in ba ya da lafiya ya za a in lokacin sallah ya zo zan mai ɗinki kaza. Wannan duka yana daga cikin kula da marayi, kuma yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani a kan shi. A yanzu da za ka kalli rayuwarmu, za ka ga kusan yanzu kowannen mu ya riga ya ɗinka ma ɗiyan ya kayan sallah. Yanzu ba wanda za a yarda a ce an kai wanga lokacin ɗiyan ya ba su da kaya ga hannu, shi da maɗinka a yi ta rigima. Kusan yanzu da yawa ya aje kayan sallah, kawai jira ake Allah ya nuna rana aje a sa. To shi wancan marayan ma zai ɗinka mashi kayan sallah? Mu yanzu duk mun mu, shi wa zai mashi? Shine na Allah ya zabarar a tausaya mashi a mashi. Na ma ƴaƴana kayan sallah, na sai masu takalmi, na sai masu kaza, kai har da wasu abubuwa na kayan kyalkyali, agogo ce, wace ce, gilashi, duk ka sayi. To shi marayi wa zai sai mashi? Ba lokacin da marayi zai ga mahaifi ya jawo ƴaƴan shi ya riƙe, ya tai sallar juma'a, ya tai sallar idi, ya zo masallaci, ya zo ƙiyamun laili, face sai mun hwama mashi wani tabo, wani gyambo a zuciyar shi na ya tuna rashin mahaifin shi. Saboda abin da ƙwaƙwalwa ta za ta baya, da a ce mahaifina na da rai, ni ma da mahaifina ya kama hannuna mun tai masallaci, da ya kama hannuna mun yi kaza. To amma mu sai kaga galibi duk ayoyin ga da Alkur'ani ya kawo na a tausaya ma marayi, sai kaga mu ba mu da wannan abu. Akwai wani tabo da ke ga marayi wanda wannan tabo din bayan da za a iya warke har sai ya mutu, shine tabar rashin mahaifin shi. Duk irin yadda za mu kyautata mai, kawai dai za a samu dai ne ya dan samu ya dan rage zahi, amma ba wai dan muna iya mu cike mai gibin da ya rasa a rayuwa ba. To akan mu rage mai wannan gibin da ya rasa a rayuwa, kuma mun kasa samun wani wanda zai zama to ya iya ɗaukan mataki ko kuma ya iya kula da wannan marayan, ba mu da wannan abu. Tare da cewa Allah ya kwaɗaitar wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman, ga yanan wurin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, duka ga sunan Ubangiji yayi bayani, kafilul yatimi lahu aw li ghairi ana wa huwa kahataini fil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai kula da marayi, marayan nan naka ne ko a'a ba naka ba ne, ma'ana kana da alaka da shi, yana cikin zawil qurba ko ba cikin zawil qurba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da shi ka hataini, fa asaba bis sababati wal wusta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara da wanga dan yatsan na tsakiya da kuma manuniya. Wasu malaman suka ce yadda tsakanin dan yatsa manuniya da ta tsakiya babu wani dan yatsa, haka shi shi da manzo Allah a cikin gidan aljanna. Wasu suka ce a'a, idan ka ɗauki ɗan yatsa manuniya da kuma ta tsakiya, za ka ga ‘yar tazarar manuniya ta ɗan kera waga da kaɗan. To shi ma haka kamar shi ne tazara yake da kai tsakanin ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa ka san tazararka da Annabi tana da faɗi, akwai tazara mai yawa, amma wai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo dan mu kula da haƙƙin marayi, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya abin nan, manzo Allah ya zaburar da mu. Mu duba kissa Annabi Khidir da Annabi Musa alaihi wassalam. Lokacin da Annabi Khidir da Annabi Musa suka kama hanya ana tahiya, Annabi Musa alaihi salam aka azama shi ƙa'ida, la tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Kakka saki ka mana wata tambaya sai na baka amsa. To shi kuma Annabi Musa alaihi salam ya ga abubuwan da baya iya haƙuri. Kaga daga ciki sun zo wani gari, suka nemi mutanen garin su karɓi bakuncin su, suka kiya. Suka nemi su taimaka musu, suka kiya. Yanzu ana nan kuma Annabi Khidir alaihi salam sai ga wata katanga za ta faɗuwa. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Sai Annabi Khidir ya ga wata katanga za ta faɗa, sai maza ya ƙara gyara ta, ya miƙe ta ta faɗi. Me Annabi Musa ya ce? Qala law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. To ai da sai su dan ba mu lada aiki. Kaga nan ba cewa me yasa kai haka ba. To a ƙarshe lokacin da Annabi Khidir alaihi salam ya zo zai ba Annabi Musa labarin duk abubuwan da ya kasa haƙuri kamar a baya amsa, da yake bayani cewa ya ammal jidaru fa kan min limi li ghulamaini yatimaini. Ka duba wannan katanga ta yara ne guda biyu marayu, waɗannan yara guda biyu marayu a cikin wannan gari, wa kana tahtahu kanzul lahum, kalkashin wannan katanga akwai wata taska arziki da baban su ya mutu ya bar musu. Mahallin shahid a nan, Khidir ya taimaki marayu ko bai taimaka ba? Ya tambaya, ya taimaka. To shine nan mu ma Ubangiji subhanahu wataala zai ainihin taimaka mu. Ba abin da zai ci mu a samayyar mu da dukiyar mu da yau ka zo ka iske wata mata wadda aka mutu aka bar mata 'ya'ya, wanda kuma abu ne wanda idan na waɗi galibi rayuwar mu haka take, illa ma rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Mahaifi na faɗuwa yana mutuwa. A yanzu al'ummar mu yadda muke, yadda ba mu san zumunta, in kaga dangi sun ce mace ba ta je masa da ɗiya, to mamacin ya mutu ya bar kuɗi. Su ba ɗiyan ba ne suke kallo, kuɗin ne suke kallo. Amma yau da ya mutu baya da komai, ita wannan baiwa Allah ita za a yi ta bari ta yi ta gashaniya da waɗannan yara. Ba ta nan, ba ta nan da ‘yan takardunta tana yawo, ina ke da Laraba masu kula da marayu, ina ke da wani mai kuɗi wanda ke ɗaukar nauyin marayu. Ba ta wata ƙofa, ba ta wata ƙofa, ba ta wata ƙofa. Dangin babansu suna nan da ransu, la sallah wala azumi ba su damu da wannan yaran. Amma yanzu da a ce ya mutu ya bar kuɗi, cewa za su yi su ba su bar mace ɗiyansu, saboda ba ɗiyan ba ne ake kallo, kayan da aka bar masu ne suke kallo. Nawa ake kallo? Shi yasa a yau a rayuwa, idan kana son ka ji daɗin rayuwa a yau, ni shawarar da zan baka, ka yi ƙoƙari matarka tun tana da rai ta samu abin dogaro da kai tun kana da rai. Jiya mun yi bayani wata ƴar firigo firigo, wata ƴar tela tela, wasu ƴan abubuwa, duk waɗannan abubuwa ka taimaka matarka. Saboda rayuwa yau in kana nan baka san gobe ko kana nan. Kuma ita ko ba ta tsoron Allah ne ba ta ce ta bar waɗannan marayu. Dole fafutukar ta za ta ƙarewa kan waɗannan yara. Yanzu an mutu an bar mace da yaro shida, bakwai, kuma dukkan su ba wanda ya mallaki hankalin shi, ko da ya je ya nemi aikin ci da ƙarfin ka ya zo ya kawo wani abu ya bata, ita za ta ta duniya kansu, ita za ta wahala kansu. Yau ka ji an ce an yi rambuwa waɗancan yaran daga lakwal, mace ce za ta taya ta gaya za a yi a gyara. Yau an yi kaza, mace ce za ta taya a gyara, mace ce za ta taya. In ka bincika cikin kashi 10 ɗin, kashi 7 duka yaran nan marayu mahaifinsu ya bar wannan. Ina dangin mahaifin? Suna nan da rai, amma ko kuma wannan dangin mahaifin ƴaƴansu su suna lakwal, ƴaƴansu suna makaranta. To shi yasa dole ne ya zama to ka tashi tsaye ka ga me za ka yi ka bar ma bayan ka kyau. Za mu zo gobe mu ga babban bayan da za ka ma ƴaƴanka mai kyau, ka zama mutumin kirki. In ka mutu, in dai ka zama nagari, Allah ba zai bar bayan ka ta wulaƙanta in dai ka zama mutumin kirki. Saboda ga yana cewa akai wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne. Amma dalilin haka duba yadda Annabi Khidir alaihi salam Allah ya umarni shi da Annabi Musa su taimaka mashi. Don haka duk inda wani yaro yake marayi, duk inda wata mace take wadda take da marayu, to wannan Annabi ya yi umarni, hadisin Abu Hurairah, taimaka mata ma kamar kashe shahadi. As-sa'i alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai fafutuka, ka je ka nemo abinci ka kawo ma mabukaci, ka kawo ma macen da take tana da yaran marayu, ta taba aure yanzu tana ba ta ƙarƙashin igiyar aure, mijinta ya rasu ya bar mata da yara, ka zo ka ba ta abinci ita da 'ya'yanta. Annabi ce lada da za a ba ta kamar ka je jihadi wajen ɗaukaka addinin musulunci. A wata ruwaya ya ce wa kalqa'imi Alladhi la yafṭir wa kal sa'im alladhi la yufṭir. Ko kuma za a baka lada kamar mutumin da yake kiyamul layl, in ya fara tun bayan sallar isha'i bai bari sai alfajir ya keto, ko gaban mutumin da rayuwa ta kullun cikin azumi yake. Kaga wannan duk meye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'akari da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana la'akari da cewa taimaka ma ainihin waɗannan gajiyayyu. Mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu marayi. Ayat Qur'ani tace alam yajidka yatiman fa'awa. Amma ka duba duk da rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu tallafi ga dangin mahaifin shi. Kakan shi bai bar shi ba. Da Allah ya karɓi rayuwar kakan shi, ammin shi, dan uwan mahaifin shi Abu Talib bai bar shi ba. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma, har ya yi aure, har annabta ta zo. Kai har Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda ke ma annabi kara, suke ba annabi kariya ka a taɓa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Talib, saboda mi? Yana jin cewa wannan yaron tun yana ɗan ƙarami marayan shi yake hannuna, yanzu ko da ya girma bai raba yaron nan ya wahala. To haka ya kamata mu zama. Idan ya zamanto akwai marayu, to abin da shari'a take so ka kula da su shi ne nan wurin ka ɗauki nauyi ka ba da, ba nauyi na kuɗi kaɗai ba, a'a, ka kula da rayuwa ta, ka kula da tarbiyya ta. Ba wai da ake cewa wai ba a bugun marayi, a'a, marayi in ya shiga ta za a ba shi kashi. Abin da ake kallo kamar marayi bugun da ba kama ɗanka, amma yanzu misali sai a ce marayi ya yi shiga taka a ƙi bugun ya, sai za a bugi marayi. Saboda me? Bugun da ake mai ba bugun yadda takaici ba ne da haushi, a'a, bugun ladabtarwa ne. Za a bugi marayi, kuma za a ma marayi uku ba in yayi laifi a hana mai kuɗin recreation, duk za a mushi, saboda me? Dan ya gyara goban shi. Amma galibi sai kaga kuma inda aka samu marayi in aka shantake shi, to kuma galibi sai kaga marayin kuma ya zama shaki. Dan duk wanda yake harkar karantarwa ya san wannan magana da nake faɗi. Sai a zo makaranta a ce wanga marayi ne a tausaya mai, kuma duk in aka yi ɓanna da rashin kunya da iya shege, sai ka ji maraya na shi ne gaba. Kuma shi ba zan saka ce je ka kira ubanka ba, ka san ina za a gano uban bai kira mashi. To shi yasa ba wai shari'a da ta ce marayi a tausaya mai ayi kaza ba, ba wannan ba ne. A'a, abin da shari'a ta ce marayi a kula da shi, amma in yayi shari'a kuma a ladabtar da shi. Inda ladabtarwa din ba wai ba a sanya ba ne ba, a'a, ladabtarwa ce za a mai wanda ana san shi. Ko ba haka ba, Malam Anas? Galibi makarantun mu sai kaga ba mabugun marayu. In maraye sai a ce to ku kai ta hika ka kara, ku kuma na cika zaɓin. A'a, shi ma marayan a ladabtar da shi don gobe kai ya kara. Wannan fafar din da wannan alfarmar da yake gani ita ce yake sa yake wasu shakiyanci. To shi yasa sai a ɗauki irin waɗannan ainihin abubuwa. Mu duba Abubakar Siddiq, lokacin da Ja'far ibn Abi Talib ya rasu, yana arma da Asma'u bintu Umais, wanda bayan ya rasu Abubakar shi ya armi Asma'u bintu Umais. Lokacin da Abubakar Siddiq ya arme ta, tana da 'ya'ya guda uku na mijinta. Wannan mijin nata shine ainihin Ja'far ibn Abi Talib, mijinta na farko. Ta aihon mai ɗiya guda uku waɗanda ta zo da su gidan Abubakar Siddiq. Akwai Muhammad, akwai Abdullahi, akwai Aun. Abubakar Siddiq ya riƙe su. Da Abubakar Siddiq ya aure ta, sai ya haɗa su da ɗiyan shi, bai taɓa nuna masu bambanci ba. Sun rasa mahaifinsu, amma kuma sun samu gata. To wannan shine Allah yake son mu ma waɗanda yaran waɗanda suka rasa mahaifinsu. Ta aihon mu Abubakar Siddiq wa Muhammad. Za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hijjatul wada, za ku ga Abubakar Siddiq an ce yana tare da matayya wadda naƙuda ta zo mata bisa hanya, wadda har Abubakar ya so maida ta gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yabarta. Aka ce ta aihi yaro, an samu Muhammad. To shine wanga Muhammad dan Asma'u bintu Umais ce. Kaga yanzu ita tana da Muhammad guda biyu, da Muhammad ibn Abi Bakar da Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Talib. Bayan Abubakar ya rasu, Ali bin Abi Talib kuma ya arma Asma'u bintu Umais. Kaga ita ta hada manyan mutane guda uku, ga Ja'far, ga Abubakar, ga kuma wa, ga Ali bin Abi Talib. Wanda Ali bin Abi Talib yanzu da aka zo, kaga asali ai ita matar iyayen shi ce, Ja'far ibn Abi Talib. Bayan Ali bin Abi Talib ya arma da ɗiyan ɗan uwan nashi Ja'far da ɗan nan Abubakar Siddiq, ba yaro huɗu ba, duka ya haɗe sai ya kawo su gidan shi, ya ci gaba kula da su. Kuma haka ake yi, ya ba su kulawa kuma wanda kawai abin da yaran za su yi ba su ga babansu ba. Kuma Abubakar Siddiq, abin nan Ali bin Abi Talib ya kula da su sosai, har in suna rigima ma sai ya tsaya kashe rigima. Sai ka ji wani lokacin tsakanin wanga Muhammadu din da wanga Muhammadu din ana rigima, Muhammad ibn Abi Bakar da Muhammad ibn Ja'far.
Amma a matsayinsu na marayu, Ali bin Abi Talib yana kafa kafa kan matsalarsu. Har wata rana ya zuciya sai ya ga kowa na alfahari da baban shi. Wanga na ganin baban shi yahi baban wanga, wanga na ganin baban shi yahi baban wanga. Al'adar yara, ka san suna da wannan al'ada, an zo an zamna a ce motar baban mu ta hita ko kyau, kaza kaza, yara na da wannan al'ada. To shi Ja'far ibn Abi abin afwan Muhammad ibn Abi Bakar, Muhammad ibn Abi Bakar haka ne. Muhammad dan Abubakar Siddiq sai ya ce ma Muhammad dan Ja'far, ai babana Abubakar ya hi babanka matsayi a wajen Allah. Shi kuma Muhammad dan Ja'far shi kuma bai yarda ba, ya ce wallahi babana ya hi babanka matsayi a wajen Allah. Kowa Muhammad Muhammad. Yanzu Ali bin Abi Talib ya hito za ya hita, sai ji ana wannan rigima, sai ya koma wajen Asma'u bint Umais. Ai ita ta zamna da Abubakar ɗin kuma ta zamna da Ja'far. Sai ce to ga rigima da ɗaya ki suke. Ɗanki Muhammadu ɗan wajen Abubakar ya ce baban shi Abubakar ya hi baban Muhammad ibn Ja'far. Kenan Abubakar ya hi Ja'far. Shi kuma ɗanki Muhammadu na ɓangaren Ja'far ya ce bai yarda ba, baban shi Ja'far ya hi Abubakar. Ali bin Abi Talib ya ce ke kika zamna da duka guda biyun, waye fi? To da yake tana da wayo, ba irin matanmu ba ne na yanzu, ta kalli ina ne ta hicin kwamfuta, ina ne in ta ce za ta hita ba a hana ta. Ka san mata musamman da yawan ga zamanin, ita mace in ta ji tana mijina baya da matsala, Allah ya rasta man. To ita kawai kamar tunkiya take cikin unguwa, kawai da inda ta buga kawai ta dai sai ka ai bai da matsala, Allah bai damu ba, ba bai da matsala ba, dai yusi ne. Kawai mata ka ta zama kamar tunkiya cikin unguwa, uwar tambili kawai, ba ta nan ba ta nan ba ta nan. Wannan ba sanin haƙƙin iyali ba ne, a rashin dayusanci ne wannan. Ba hana ta hita za a yi ba, amma hita ta zama to mai ma'ana. Kawai shi kenan ta je kawai tana hita kawai, yanzu mace sai ta zo gidanta, tana zuwa kawai sai a ce tan mamma tanti ta zo baɗaki, ita kuma rabanta tun daga ashan bata dawo ba har ƙarfe 10 na dare bata dawo ba, tana can tana yawan makwabta. Tanti ta zo baɗaki, ta kwasa ta je gidanta, ta dama su ne ki raka ni kasuwa, ƴar kasuwa mu je, mu je haba ba na aiki ko ta kwasa ta ba ta da sai 12 dare. Kuma 12 dare ta dawo ma wai za ta kiyamun laili kuma masallaci ƴar kasuwa ko sahaba, kuma sai sun yi eskala ƴar kasuwa sai sun kai ƙarfe 1 na dare ba su kai sahaba ba. Kuma gobe ta da tun ƙarfe 9 ta ce ma kuma kasuwa za ta. Kaga wannan dai nisanci ne. To amma ka duba ita wannan Asma'u bintu Umaysa da yake tana da kaihin hankali, sai ta ce ma Ali, tunda nake ban taɓa ganin saurayi ba mutumin ƙwarai cikin matasa irin Ja'far ibn Abi Talib, kuma ban taɓa ganin dattijo ba mutumin ƙwarai irin Abubakar Siddiq. Wa ta zaga? Ba wanda ta zaga. Kaga ta yabi kowa. Ja'far matashi ne, tace ba taɓa ganin mata inda ba ta mizani cewa ba ta yi zamani da Abubakar ba lokacin kurciya Abubakar, balantana ta san kurciya ta yi akwai kyau ko ba kyau. Sannan shi kuma Ja'far ba ta ce ba a cikin dattijai, saboda Ja'far bai kai matakin shekarun tsufa ba, balantana ta gaya tsuhar ya take. Sai ta ce in dai cikin matasa ne ban taɓa ganin irin Ja'far ba, kuma cikin dattijai ban taɓa ganin irin Abubakar ba. Ali bin Abi Talib ya ce kin kyauta, da kin waɗi magana da ba haka wallahi da na kyamace ki a rayuwata. In kika nuna mana Abubakar ya hida na kyamace ki, in kika nuna mana Ja'far ya hida na kyamace. Wannan wani me yake nunawa? Irin yadda magabata suke ɗauko marayu su kawo gidansu. Mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je arman Ummu Salama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Hatib ibn Abi Balta aka kaje ka ce ma Ummu Salama ina neman ta da aure. Kaga da ya je ta faɗa ma Annabi tana da wasu cututtuka, daga ciki ita tsohuwa ce ta manyanta. Annabi ne wata yarinya karama wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ji daɗin rayuwa da ita. Na biyu ta ce kuma ita tana da yara ƙanana, mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya. Na uku ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ni mace ce mai bala'in kishi. Kaga dole ta waɗi, kar ta zo ta yi abin da za ta yi gidan manzo Allah, Allah ya kama ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ce mata ni ma tsohon ne. Ba ita tsohuwa ba ce, ni ma tsoho ne, duka a haɗa a rufa ma juna asiri. Yaran kuma zan riƙe yaran nasu kamar mahaifinsu ko fiye da mahaifinsu. Kishi kuma za na adda Allah ya tsagaita mata kishi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aza mata ka'ida. Kaga nan mahallin shahid sai annabi ya ce zai riƙi mi, zai riƙe yaya. To yanzu mu matsalar da ke da kwai a yau, ba na ce ba kayi laifi, amma dai kyanta in kana son uwa ka so ɗiyanta. Yanzu so da yawa sai mutum ya zo yana son auren mace sai ya ce to ya za a yi da yara? Shi tun farko cewa za a ɗaya nawa gare ta, sai ta ce to da ubansa ya rasu da ya mutu da bakwai ne. Eh to ya yi kyau. Duk suna ina? Wallahi duk suna nan tare muke zaune nan gidan suna kuma. To.
Yanzu in zaki aure ya zaki? Ta ce to ni dai ba ni tahi an bar gidana. Ce to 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 to, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya ji kan babansu. To in ya tafi bai dawo. In ta kira ya ce a'a, yana jira, wani abu ne yake jira. Amma da za ta ba ya ƙofar ta ce ko in yaran sun zame ma matsala, a ya za a yaran su zame mana matsala? Ba matsala, ai yaran ni ina da hali ma sai in ɗauke su, da ba na kowa ba ne ba. A ni da abin da na so yaran ko mu bar su gida tukuna hama. Eh to ke ma kin kawo magana, shi kenan sai a yi aure. To ba na ce ba dole ka ɗauki nauyin yara, amma in kana da hali ɗin ɗaukar su ɗin ya ma albarka, kuma in ka ɗauke su ɗin za ka ga haske a rayuwarka. To a nan umarni ne Allah subhanahu wata'ala yake yi shi marayi a kyautata mashi. To yanzu ina ga wanda bai kyautata ma marayan ba, bal ma abin da marayan yake da yake son ya yaye ya cinye. Yanzu shine matsalar mutanen mu yanzu. Ba wai ya kula da marayan ba, a'a, shi in yana da bayan da za ya ɗauka ya ba marayi. Amma yanzu abin da muke magana akan shi, in ya kula da marayi ɗin ya yi ƙoƙari, a'a, yanzu an mutu an bar ma marayan dukiya, ya zai da dukiyarsu? Sai ka ga mutum ana mutuwa ana bar mai dukiyar marayu. Nasru minallahi wa fatuhun qarib. Kawai muna gani da idanu, ana ba mutum kuɗin marayu sai ya karo aure da kuɗin marayu. Ana ba kuɗin marayu ya riƙe sai ya canza mota. Allah, kuɗin marayu amma ya canza mota. Kuɗin marayu ya yi retafan gidan shi, kuma su marayun suna nan cikin wahala. Wallahi wannan zalunci ne, kuma wallahi duk mai yin haka sai ya yi bayani a gaban Allah. Kai baka ba su nasa ba, naka ba, wanda aka bar masa karɓa. Allah cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyar marayu bisa ga zalunci. Ba wai dan haraka shari'a ta baya damar ya ci ba, a'a, zalunci yake cin ta. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Mun gani a baya, ba komai yake ci ba cikin cikin shi sai wuta. Mun gani lokacin da muke bayani kan rashawa, wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nara. Mun yi bayani kan wannan. To duk wanda yake yana cin dukiyar marayu, Allah ya ce haka ne hukunci. Kuma ba wai sai ci ba, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama nan ba wai sai ci ba, a ya shiga da innal ladzina yantafi'una bi amwalil yatama, masu amfanuwa da dukiyar marayu. Ci yayi, gida ya sayi, kare ya sayi ya aje, filaye ya sayi. Wani sai ya ɗauki dukiyar marayu sai ya ce ya sai hili, an sai masa hilaye, in suka yi kuɗi a saida. Shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, kuma ba ta da incin ta tambaya ina dukiyar 'ya'yanta. In ta tambaya kuma an yi bala'i, ana iya an dinga gaba da ita sai tashin kiyama. Kawai dan ta ce ina kuɗin yara, a gwada mata. An ce an sai mata hilaye can awon raɗi, an yi ayo nan wurin, an yi awo can wurin, an yi awo nan wurin, kamun a riba awon aka bi ya aune karurrukan duk ya saida su. Yara su tashi ba su abin nan, yaro baban ya mutu ya bar mai kuɗi, a koro daga makarantar kuɗi, ba ya da kuɗin da za a biya mai. Wai yanzu wanda ke kula da shi ɗin shi za ya taya ya nemi ya za a iya samu hanya a maida ya makarantun gwamnati masu zaman kansu. Ba makarantun ba matsala ba ce wannan, ina kuɗin da baban shi ya bar mai, a hiddo a baya ya ci abinci, ba a hiddo duk an danne. Kuma a ce wai Allah ya ƙyale a haka. Kuma sai an zo ana hira Allah, ana hira annabi, kaga wai mutum shine sahun gaba kuma ya danne kuɗin marayu. Ya gidan uwa za ka aiki a haka? Ka kai azzalimi. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunin nar, kai wuta ce kake ci. Kuma Allah ya ce wasa ya salauna sa'ira, jahannama za ka shiga. Kuma ka zo ka ce mu a Daidaita Sahu, gidan wa za a Daidaita Sahu? Da muka daidaita sahun duk ba kai ka bata sahun ba. Ai sahu da ka ji wani Allahu akbar, ina ga an taba kuɗin shi. Ka duba ka gani da Allah. To irin waɗannan abubuwan gaskiya sai mun yi hatar. Kai dukiyar marayi ma Allah cewa in kana son ka zauna lafiya, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kusantar da dukiyar marayi ma, marayi yana mahaifin yana mutuwa aka baka kuɗin, in yana son ka kashe lafiya, in baka iya kasuwanci ba, je ne mu kwanta ma su ba mai kuɗin ya kan ma ka haɗa kuɗin cikin kwanta ɗinka in kana son ka kwashe lafiya. In wasu kadarori za ka taya je ka, Allah ya ce kan ma ka, kamar yadda kaji ya ce wala taqrabu zina, kar ka kusanci zina, domin in dai kana abubuwan da za su ja ka sai ka to dukiyar marayi ma in dai tana wurin ka da kaɗan kaɗan ne za ka ci.
Sai ka ce bari in ɗan rance jika 100 na wurin in ɗan yi kaza da kuɗin lakwal ɗin yara za na biya, in sai musu furniture, daga baya na maida. Ana nan kuma ana nan, sai ka ce bari in ƙara 50, kamun a jima wani hilin na ya ma za ka saida. Kamun a jima an zo lalaba dukiyar marayu babu ita. To shi yasa sai mun yi hatara da irin waɗannan ainihin abubuwa. Mutum ba zai ci dukiya ba sai da hanya mafi kyau. Hanya mafi kyau, malamai suka ce kamar kasuwanci. Ni ne yanzu sai marayi ya rasu, sai a bani dukiyar marayi in riƙe. To mahaifin marayi ya rasu, a bani dukiyar shi in riƙe. To ni kun bani da aikin yi, sai in ɗauki dukiyar in tai Kano in so mai kaya, a in tai can aure, sai a yi irin wannan mai aikin nawa za a biyan shi duk in yayi. Sai in zo in samu ɗan kasuwa. Ni ban iya kasuwanci ba, in ce malam Waris kai ne ɗan kasuwanci, ya za ni in na so tayoyi daga Kano na kawo nan, riba nawa za a ci? Za a ci riba kaza, to gashi sau. In aka zo aka ci riba kaza, to nawa ne haƙƙi mai irin wannan aiki in aka yi wannan abu? Ko kuma a zo a yi yarjejeniya, in aka ci riba kasa nawa za a kasawa? Misali a ce in aka ci riba a kasa gida uku, shi maraye a baya guda, ni in ɗauki guda, cikin uwar kuɗin a ƙara mai kashi guda. Kaga wannan abu ne wanda a yi a rubuce, a samu shaidu a rubuta ai. Kaga wannan ya zama to billati hiya ahsan. Dan mutum ya ci wannan bai yi laifi, amma a ba mutum dukiyar maraye yayi ta watan da ita, to wannan bai yi ba. Allah ya ce ka a taɓa dukiya ta hatta ya buluga ashuddahu, har sai ya mallaki hankalin shi. Wasu malaman suka ce har sai ya girma, wasu suka ce in yayi shekara 25, wasu suka ce in yayi shekara 30, wasu suka ce shekara 40. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake buƙata ga marayi sharadi guda biyu ne: al-bulugh war rushd, balaga da kuma ya kimtsu. Ya koda barayi ya balaga, ba mu zuwa mu ɗauki kuɗin ya mu baya. Zo da baban ku ya rasu, yanzu ka balaga, da baban ku ya rasu ya bar kuɗi miliyan 10, an yi ta juya, yanzu sun zama miliyan 18. Kaga ga su nan miliyan 18 ne. Yanzu mu je banki, yanzu abin da ke da kwai ga kwanta, kai ne ke aiki da kuɗi sun ya can. Ana ba yaron gobe kawai sai ya ɗauko miliyan 2 ya zo shi da yara 'yan duniya kwashe su a yi ya mai. Kaga wannan mahaukaci ne, ba a ba ya kuɗi. To shi yasa ai za mu zo gaba, Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Sai an jarraba marayi dan an gani. To wannan dai shine abin da ake la'akari da shi. Ka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayi, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu. Me suka yi? Da tukunya guda ake yi, sai a zo a ɗauko a yi tukunyar marayi, ko kuma su haɗa abincinsu da marayi. Ni ba na iya ɗaukar nauyin marayi, amma baban shi ya bar mai kuɗi, sai a soma marayi buhun shinkafa cikin kuɗin shi a aji. Sai a yi lissafi, duk sanwa a marayi yana iya ci mai, sai a ce gaskiya sanwa abinci guda kilo ana iya araba a gida huɗu. To yanzu kenan sai a ɗauko kar ko, to sai a ɗebo 'yan kar cikin buhun shinkafa marayi, sai a ƙara cikin na 'yan gida. In ba ka iya ɗaukar nauyin shi, ba ka da halin, sai a ƙara cikin na 'yan gida. Yanzu kenan aka dafa marayi, shi ma ya sa naya. Kuɗin kayan miya nawa? Sai a yi lissafi nawa za a kashe, za a dafa wannan 'yan kar. Sai a ɗauka da itace da mai da waye da waye duka, aza mai dala 30 misali, sai a ɗora. To haka sahabbai suke yi. To lokacin da wagga ayar ta sauka, sai mutum yake jin tsoron ka a kai a ɗebo kar ɗin marayi ya kasa cin 'yan kar, kenan yanzu ni na ci naya. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Kawai sahabbai sai suka raba kwano, aka raba tukunya, ga tukunya 'yan gida, ga tukunyan marayi. Shi ka wannan bai gyara marayi. Kenan aka yi tukunya, sai an so mai itacen, sai an so mai manya, sai an so mai kaza, komai sai an mai, saboda kasaci dukiyar marayi. Ka duba fa masu imani, masu tsoron Allah. Yanzu da Allah subhanahu wataala ya ga wannan abin ya masa sahabbai nauyi, kuma su sahabban wannan abu baya, suka zo wajen manzon Allah ne suka ce, manzon Allah, al'amarin nan na marayi a duba shi. Shine Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Allah ya ce kyautata ma marayi alkhairi, amma kuma in kuka hada abincinku da nasu ba laifi. Amma dai wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san mai ɓannan cikin ku da mai gyaran cikin ku. Kar a zo marayi ɗayan kar ke isayya, kawai sai a ɗauko kilo guda cikin na marayi a zuba. Duk gidan duka kilo 3 ake dafa. Shi ga shi mata biyu gare, ga ɗaya guda bakwai gare. Aka dafa kilo guda, kuma sai a ce cikin na marayi aka ɗauko kilo guda, cikin naya kilo guda. Nan ɓanna ce ko ba ɓanna ba? Ɓanna aka ma marayi. Shine Allah ya ce to Allah ya san mai ɓanna cikin ku da mai gyaran cikin ku. Walau sha Allahu la'anatakum.
Inda Allah subhanahu wataala ya ga dama da ya wahalar da a ce ayi tukunyar marayi, Allah ya kiya, ya ce a haɗa. To wannan duka yana nuna ma sahabbai suna kafa kafa. Kuma cin dukiyar marayi yana daga cikin abin da ke haifar ma mutum shiga cikin fushin Allah, yana daga cikin asabu mubiqat, manya-manyan zunubai masu hallakarwa guda bakwai da manzo Allah ya zancen cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai masu hallakarwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Laifi na biyu wasihir, sihiri. Laifi na uku wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Sai na biyar, na huɗu wa aklur riba, na biyar wa aklu malal yatim. Kadiba fa, dan sihiri da mai shirka da mai cin dukiyar marayi duk wuri guda annabi ya maka su. Ai ka san taɓa dukiyar marayi akwai haɗari ta yadda za a haɗe su wuri guda. Ka duba ka ga a rayuwa a yau, mutum zai rayu cikin buɗa sai ya ce ya tara ma yara. Shi yasa gobe za mu zo mu gani wai kakka yi buɗa don ka tara ma yara, a yi ƙoƙari yara dai in kana da rai masa abin da suke so. Zancen ka tara masu ba shi da sa su yi arziki ba. Ka ci ma cikinka, ka sa sutura ka, ka yi abin ga ɗinka, aure in ɗaya gare ka, biyu, uku ka yo ka ji ya ce na'am. Wallahi ka ji daɗin rayuwarka, wallahi ka tsaya ka ɓata lokacin ka yara yara sai ka mutu ka bar, kana mutuwa ɗin yaran matarka ta armo wani ƙaton maza ya zo ya ware duke, kuma bayan ya ware ce na ga kwanan nan take taken ki ya yawa, gaskiya mu sauwaƙa ma juna saboda ba nisa abin da zai haifar da matsala. Bayan dai ya ɓata duke, kai kuma kana can kabari, wani ƙaton banza ya zo gadan da ka tara kai ba kasan ka kashe kuɗi, shi yasa shi gani ke ma baka iya cin kuɗi ba. Allah sai ka mutu ya ce wanga gadon bai yi ba, ta ɗauko gado na miliyan 1 ta dafta, kai kuma duka gadon 150 ne kake kwantawa. To shi yasa kakka damu da cewa wai a'a ka mutu ka bar ma yara, ba a ce kakka mutu ba ka bar ma yara, amma dai kai yi ƙoƙari ka more ma rayuwarka, shine magana. Wannan yara in Allah ya kaddara sun samu sun samu, in bai kaddara za su samu ba za su samu, kai baka isa ka ba su ba abin da Allah bai tashi ba su ba, kuma abin da Allah ya ba su kai baka isa ka hana shi ba. Wannan za mu zo mu ga gobe insha Allah. A taƙaice dai, so da yawa za ka ga Allah ya karɓi rayuwar mutum, ya bar dukiya, ya bar abubuwa na jin daɗin rayuwa da wani waye da kadarori, amma kamin yara su girma duka abubuwan sun waƙe. Ba kawai yara su tashi cikin wani yanayi, su tashi suna buƙata a tallafa masu, ina dukiyarsu da babansu ya mutu ya bar masu, duka wani bawan Allah ya wage. Wannan duka zalunci. Wani ɗin ma za ka ga yana daga cikin cutar da ake ma marayu. Wani bawan Allah za ka ga cewa hatta kadarorin da aka mutu aka bar ma yaran sai ya saida ba bisa ga ka'ida ba. Yaro ne baban shi ya mutu ya bar mai filaye a lalan tsoho. Me ya kace ka saida suka ƙara cin raɗi, ka raɗin gidan ku ne, ina ruwanka da raɗi? Ka bar mai abin, in ya ga dama ya saida, ya sai raɗi, ya sai lahira, ya sai duniya, ba ruwanka. An ba buƙata ba wannan a wajen a saida ɗin nan a juya ɗin sai ka kuma an juya da kuɗin marayi, ko kuma a'a saida ma marayi kadara ba kan ka'ida ba, to me za a yi da kuɗin? A'a shi dan yayi wagire kuɗin, yayi walalewa shi da kuɗin, to wannan haramun ne. Wani lokacin kuma ba wai wani bare ba ne can ke da ba, a'a idan mahaifi ya mutu ya bar 'ya'ya, akwai manya akwai ƙanana, sai kaga manyan magajiyan sun yi aure da gidaje, sai su ce wai ba a raba kuɗin, a bari babban magaji ya juya. Ko sai ka ji a ce ‘yan ɗaki guda, yau ‘yan ɗaki guda ba a samu azzalimi ‘yan ɗaki guda. Nawa aka samu azzalimi ‘yan ɗaki guda? Wai sai a ce a'a bar, sai ka ga wasu sun mutu, har wanda ke da gadon dukiyar ya mutu ya bar ɗiyanya, har suna da jikoki, amma an kira ba a ba su haƙƙin kakansu, ko an kira ba a ba inda babansu yana da haƙƙi, babansu ya rasu kenan yanzu suna da su yanzu dukiyar babansu, dukiyar inda kakansu ya mutu, abin da kakansu ya bari na haƙƙin baban ya ba a ba babansu ba, kenan yanzu ta dawo tasu, ba a ba da. In suka yi magana to fami ta shiga matsala. Wannan zalunci ne. Ta ga babban magaji yana wakitawa yadda ya ga dama. In an zo wajen biki matan ya suna ɗaukar kai suna nuna ma dangin tsohon dukiyarsa tana ciki, amma sai kaga tana ɗaukar su kawai mutanen banza. In gidan ma suka sallamo tana ta ce bacci yake kuma ba za na tashe shi ba sai ya tashi, ba na tashe shi ba. Kika ce ki ba mutane ne daga ina ki ko magama baki dai ba wani irin ban tada shi kawai ki ba mu Hausa da mutane wani irin ne ba na tashe shi ba daga gidan kowa ki koyi wa Hausa kawai shikenan, kawai shikenan. Kai da kake da dukiya ana ganin ka azzalimi.
Wallahi tallahi, matar ta zo ta sa kaya masu kyau, ko in kuka zo ga sallah kuɗin ku ne ma a ba ku kayan sallah, sai a ce a in kuka matsa kuka matsa, sai ya ce muku in aka yi lissafi ma sai kun mai ciki. Ƙarshen zalunci kenan. In aka yi lissafi sai kun mai ciki, wace hidima ya maku? Bai maku hidima ko yi. Wallahi duk masu wannan abu sai an mutu an je gaban Allah, na rantse da Allah. Wallahi sai an je gaban Allah. Mu da Allah ya kaddara da haraka ta da'awa da wani irin waɗannan matsalolin sai a zo ma dangi sun zo ma, kai ba hukuma ba ne, sai ka ce su je wajen hukuma, hukuma kaɗai ke iya wannan abu. Domin mutanen mu yanzu ba tsoron Allah gare su ba, amma an kaje hukuma sai ta kwato ma haƙƙinka. Daga mutum ya danne ya danne ana yi ta yi, wannan zalunci ne. Kai baka kai Allah tausayi ba. Ana mutuwa a raba, a bani nawa, in na yarda mu zo mu haɗa mu yarda, in ban yarda in je in yi nawa, ba ruwanka. Allah da ya halice mu, ya halice ka, ya halice mai duke, shi yayi kasafi. Tun kamun shi mai duke ya zo Allah ya kasafi. Me naka? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata tsakani da Allah mu yi la'akari da shi. Sannan kuma yana daga cikin cin dukiyar marayu, mutanen da za su buɗe asussai na taimaka ma marayu kuma su taimaka ma kansu. Wallahi su ma innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman ta hau kansu. Kawai sai ai ta ci da marayu. To wannan zalunci ne babba. Yau sai a zo a samu cewa ga wani ɓangarori nan wurin, ga wata ONG nan, ga wata proje nan, ga wata waye, ga wasu mutane masu zaman kansu, masu kula da marayu, masu tallafa ma marayu, masu kaza. Sai a zo a ɗauko in kawo marayu, a zo a haska. Kai akwai wanda ma sai ya taya ɗauko masu uba da rai ya zo ya kawo duka a raba, daga an yi sai a amshe ba su kaza kaza, ce ku tai dan uban ku gida. Kai ma dan uban ka. Sai ka gidan uwa. Kai ba ka gida Allah. Wai kuma nan wurin wai shi gani yake shi mutumin kware ne a wajen Allah, har nema yake gobe kiyama an je shi so yake ma ya nuna shi ne gaba wajen shiga aljanna. Yawa za ka riga shiga aljanna kana azzalimi. Ai dukiyar marayu da ka amso waccan dukiyar ka ce za ka ba marayu, ka an kanka ka amso ma? A'a. Ɗiyanka ka amso ma? A'a. Ɗiyan dangin ku ka amso ma? A'a. Ba mu ce ba in dangin ku akwai marayi, kuma in marayin ya zama to wancan marayin ne da ka nemo finan saman dan shi. Akwai marayi dangin ku amma shi yana da gata. Akwai wani kai kuma ka ce marayan da ba su da gata ka nemo ma. In ka ba wanda ke da gata ka yi zunubi, ba mai gata ka nemo ma ba wanda baya da gata. Yanzu duk ba mu da wannan tsoron Allah. To duk wanda ya zama to yana irin waɗannan abubuwan, to billahi lazi ya sani gobe kiyama shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama shi. Shi ma yana daga cikin ainihin abin da Allah ya bayani cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama. Don haka dai ya ƴan uwa, dole ne mu nisa da dukiyar marayu. Kuma abin da shari'a take so, marayi yana girma ka ɗauki dukiya ɗaya ka bashi. In an jarabta shi ne wabtalul yatama hatta idza balagu nikah. Allah ya ce daga inda marayi ya balaga a jaraba shi, sai a kira marayi. To ga kuɗin da babanku ya bar maka, ni za a yi bar mu sai maka a daidaita ko? Sai ce eh, yana son a daidaita. Sai ce a a tantan ni ba na son a daidaita, ni dai so nake a sai mana haushi. Sai mu ce me za ka yi da haushi? Ya ce zan ka zuwa wajen abokaina. In ce a bari tukuna. Sai mu sai mai a daidaita, kuma muna sa mai ido. Gobe sai mu kira dan baba, kana ya tantan? Wallahi ga nan gida ina kwana, ina a daidaita, wallahi wani aboki na amshe ta. To bai san ciwon kanshi ba. Sai mu ce ya aka yi haka? Sai mu ce to yanzu ka ga a daidaita da muka sai ma ka zan zuwa kana mun zubi, sai mu tara ma kuɗin. Yau ya zo ya zubi, gobe ya zo, kwana 3 bai yi ba, sati ɗaya bai yi ba, kuma ya zo ya ce muku a daidaita an kama ta ba ta da takardu. Shi kuma an baya kuɗin takardu bai yi ba, ya zo ya ce muku a daidaita ta bugu a daidaita. To wannan ku yi maza ku sai da wannan a daidaita, bai san ciwon kanshi ba. Ko kuma ku nemi wani ku baya zo yana muku balas. Amma muna baya a daidaita, sai muka ga kullum a daidaita fes fes fes, kuma kullum rayuwa ta amma ka ce ba ka san kuɗi, ya ce ina ai tantan wannan a daidaita ma a dashe na shiga. To yana da wayo. Sai mu ce nawa ka kwasa? Can muna nan muna nan, sai mu ji ya zo ya ce tantan a daidaita nan so nake in saida ta, wani aboki na ce mana magama akwai wasu masu kyau in ƙara wanda kun san ta yi accident tabu. Sai mu ce a'a, ba mai rada abokinka ba, kai zai je haka hannun mu ma. Yanzu bari mu tayi, ni mu tayi tare in soma a daidaita. In aka ga ya iya komi, ya iya gyara, shikenan sai a nemo shi. Lokacin da baban wane ya mutu rasu, ga abin da ya bari na dukiya a rubuce. To yanzu za mu maida mai kuɗin ya.
An sai mai kaza, an biya mai kuɗin lakwal, an mai kayan sallah rana kaza, an mai kaza, ya ce a baya kaza, ya ce a sai mai salula, ya ce kaza, duka sai a yi lissafi. Ga yanan komi rubuce, duk da kuɗin da ya ɗauki. In ma kana da wayo, in akwai kuɗin marayi hannunka, duk da ka baya kuɗi, ya yi sinye, ka yi sinye, a samu wani shaidu ya sa hannu. Ba ka da matsalar komai. In kana so ma a yi resi, ga kana wanda in ya amsa a keta, ga resi ɗin da an baya kuɗin, ga wagga aji, ka aji. Radda aka zo komi a lissafi, to ga kuɗinka da suka yi saura, sai ka maida mai. To haka in kai haka za ka ga ladar da Allah zai baka a gobe kiyama. Amma a ɗauki kuɗi a ba mutum kuɗin marayu, wai a zo ya ce wai aka zanna aka yi lissafi, wai sai ya mana ciko. Ba mu gane maka ciko ba. Cikon me za ya ba? Me kama shi? Ko kuma a'a, mutum a baya kuɗin marayu yana juyawa, in aka yi sata sai ce an sace kuɗin marayu. Shi na ba a sata ba, amma an sace na marayu. Shi marayu dan ba ya da ƙungiyar kare haƙƙin marayu. To yana da ƙungiyar kare haƙƙin marayu, wace ce ƙungiyar? Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ai sandika ta kare daga ainihin nan wurin. To don haka dai ya uwa musulmi, mu sani cewa babban abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a yau, mu nisanci ainihin dukiyar marayu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da cewa waɗannan marayu mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata mu yi, mu kyautata masu, kan mu yi abin da za mu zuwa mu munana masu. Kuma musamman yanzu mun idan muka duba muna kusan sallah kamar yadda na faɗa. Yanzu akwai yiwuwar rana a yau ya zama to jajiburi ce. In wata ya yi 30 ba ɗaya, zai zama rana a yau ranar jajiburi. Yau ba Laraba ba, Laraba yau ko, to rana a yau zai iya zama jajiburi ne. To ka duba a gehen ku, a famin ku, kaka tai ko ina, cikin famin ku akwai marayu. Wani taimako ka masu? Ka duba ka gani. Kowa ya duba ya gani. In famin ku har unguwar ku duba, fara da famin ku saboda ka fara da gidan. In ka duba, duba unguwar ku. Ku duba kuna zama abokin ku nawa ya rasu. Abokin kasuwancin ku, abokin hulɗar ku, wanda kuke zama majalisa, kuke makaranta guda, kuke kaza, kuke aikin addini tare, duk duba ka gani nawa ke da kuɗi. Kuma yanzu in ka je ka duba 'ya'yan nan, za ka gan su cikin takaitacciyar rayuwa. Wani irin tallafi ka masu? Ba su da kowa bayan Allah sai ku. Ka duba ka gani. To irin waɗannan abubuwan marayu da yawa, wannan tabon yana da zuciya ta gobe in ya samu matsayi, wallahi maka ce mai dan Allah cewa zai ni da na yi karatu uban wa ya taimaka mana. Haka zai wuce, wallahi bai tausaya mu. Bai tausaya mu. Kana dan Allah shi ko ganin ka bai da yana yaro yana wahala, uban wa ya kalla Allah ya taimaka mai, haka za ya cewa. Ayi ayi ayi, wallahi ba ya taimakawa. Na sha ba mu labari a majalisin nan shekarun baya, wani yaro na gani bawan Allah ranar sallah yana kuka, yana gina ƙasa hakan ga irin wasan ƙasa ɗin nan. An shirya za a ta haya sallar Idi, shi yana nan yana wasa. A lokacin ma ni ko aure ban yi ba, ba ma san me haƙƙin marayu. Na zo na ganye yara ana ce mai Abdullahi, ce Abdullahi, ya ce ƙyale ni. Yaro ƙarami haka ya ce mani ƙyale ni. Na dawo ya buge hannuna, Allah buge hannuna. Na ce mai me aka yi gidan mice ce kake? Ya ce ina ruwana da gidan. Yaro ƙarami wallahi. Ya ta sussuka mana maganganu. A ƙarshe sai ya ce mana mammashi ta ce mai baban ya yana ƙasa. Shi ne ya ce wai rami ne yake ya je ya hiddo baban shi, shi ma baban ya zo ya sai mai kayan sallah su yi wanka su ta yi idi. Wallahi kuma yaron tsakiyar musulmi yake. Kadiba yana da wanga tunanin ga kanshi. Dan Allah gobe ya za a yi yaron nan yayi kuɗi ka zo ka ce a taimaka ma, ya taimaka ma? Wallahi bai taimaka ma. Ya za a yi yaron nan yayi karatu ya samu matsayi a baya matsayi ya taimaka ma talaka? Wallahi bai taimaka ma talaka. Saboda cewa zai ya taimaka mishi. Yana samu daga shi sai mata ya sai ɗayan shi. Shikenan an gama. To Allah ya sawaka. To amma kai da kanka ɗin baka sanya ƙarshen ka zai kasance ba. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alayhi. Baka san kai ya za ta kasancewa gare ka ba. In ka ga yadda marayun wani suka yi, kai baka sanya marayun ka za su yi ba in bayan ka mutu. To amma abin da za ka yi, kai ka gadon ma kanka mutunci. Ba wai mu mutu mu bar ma yara kuɗi ba shine yaron ka ba zai faɗa maraici ba. A'a, ka mutu ka bar mai ambato na ƙwarai, wanda gobe mun ga meye malamai suka ce akan wannan mas'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙo Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Aya kuke gani tafsirin nan, mu ci gaba mu kai yadda muka saba da 7 koko mu daɗe shi kawai mu wuce wurin? Na'am. Jama'an ne na ga sun fara gajiya.
Ko ƙiyamun laili ce ke sa adadin naga ya fara ja baya, ka a tai a barin daga ni sai masu kyamara da ba Alaramma. To mun gwada mu gani insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.